Jama'a, barkan ku da kasancewa da mu a cikin shirin koyon Turanci na gidan talabijin ɗin Taswira mai suna Taswira TV English Program, tare da ni mai gabatarwa Faisal Ibrahim Kako. Wannan shine episode 2 na karatun, wato fanni na biyu na karatun. Yanzu za a tafi aji a fara fafatawa. Sai mun haɗu a aji. Ga shi na goge allo, ya gogi sosai, na iya goge allo ko? To shikenan, bari mu tafi darasi na gaba. Yanzu za mu bayani akan gaisuwa ce ta rana. Irin gaisuwar da ake yi idan za a ce ina yini, ina yini ko barka da rana. Ina yini ko barka da rana. Tam. Idan za ka gaishe da mutum, idan za ka ce ina yini ko barka da rana, sai ka ce good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Ina yini kenan ko barka da rana. Good afternoon. Sai ka ga mutum kana so ka gaishe da shi, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. To bari na faɗa kuma yanzu sai ku maimaita. Good afternoon. Da kyau, da kyau. Good afternoon, good afternoon. To yanzu sai ka haɗu da sarauniyar Ingila da rana, tunda kai ma yanzu ka shiga sahun masu koyon Turanci ko, sai ka haɗu da sarauniyar Ingila da rana, za ka gaishe da ita, sai ka ce mata good afternoon, good afternoon, barka da rana ko ina yini, ina yini. Amma ina yinin ta rana kenan, tunda mu muna da ina yini, mu ina yini ɗaya muke da ita a Hausance ko, da rana da yamma duk ina yini za ka ji. To shikenan, amma ita good afternoon ina yini ce amma ta rana. Good afternoon, good afternoon. Ta yanzu bari in gaishe da ku jama'a mu masu sauraron wannan karatun, good afternoon. Ta bismillah man, kai ma za ka iya mun ka gaishe da ni in ji da kyau. Ta to bari mu ji ya ake amsa ta ita gaisuwar ranar, ya ake amsa ta. Aka ce da kai good afternoon ko ina yini, da Hausa za ka ce ba gajiya, ya kake? To da Turanci sai aka ce ma good afternoon. Yadda za ka amsa shine sai ka ce afternoon, how are you? How are you? Ya kake? Afternoon, how are you? Afternoon, how are you? Afternoon, how are you? Za ma ka iya gajerancewa ka ce how are you? Sai na ce good afternoon, good afternoon. Sai ka ce how are you? Ya kake ko ya kike? How are you? Ya kake? Good afternoon. Sai ka ce afternoon and how are you? Good afternoon, how are you? Wannan shine gaisuwa ta rana kenan. To bari in gaishe da ku sai ku amsa. Good afternoon. Da kyau. To kuma yanzu ku gaishe da ni.
Afternoon, how are you? Ko kuma in ce afternoon and how are you? Ko kuma in ce how are you? How are you? Ya kuke kenan. Saboda haka masu sauraron mu, good afternoon. Bari mu tafi gaisuwa ta gaba. Bari mu tafi gaisuwa ta gaba. To, na ma manta da wani abu, ita kanta how are you in rubuta muku ita man ko da za ku buƙace ta. Ga how are you nan. How are you? How are you? Ya kake ko ya kike ko ya kuke? To, shine yanzu mu tafi gaisuwar mu ta yamma. To, yanzu sai gaisuwar yammaci kenan, gaisuwar yamma. To, amma ai a farko ma ya kamata a ce na faɗi daidai lokacin gaisuwar rana ko, sai na ɗan sha'afa. To, kamar yadda muka ba ku geji na lokacin gaisuwar safe in kun tuna ko, to shi ma ga yacce gejin nashi yake. Da an ajiye gaisuwar safiya ake fara ta rana ko? To, ana ajiye gaisuwar safiya ne 12 na haka ake ajiyewa. To, ana ajiyewa kuma sai a ɗauki ta ranar. To, za ta yi ta tafiya ne har sai ƙarfe 4 na yamma. To, shi ne. To, yanzu ai mu tafi karatun namu na gaba ko gaisuwa ta gaba ko? To, shi kenan. Yanzu mu tafi gaisuwanmu ta gaba. Yawwa, ina buƙatar goge allon nan sosai da sosai. Daga cikin ɗalibai ko akwai wanda zai zo ya taya ni goge allo ne ko? To shi kenan, ba matsala, ba sai kun taso ba, ku bani ni ma na ɗan motsa jikina, na ɗan mammotsa. Na ga wasu suna son, a'a, shi kenan to. Maybe wata rana ma za mu gayyato ɗaya daga cikin masu sauraro, in aka ƙware a Turanci sai ya ɗan zo ya taya mu goge allo, sannan mu raya da shi, mu ta zubawa. To, yanzu za mu tafi gaisuwa ta yamma, ta yammaci. A to, ai gaisuwa muke koyarwa, na manta ban saka greetings ɗin ba. Me isa ba a tuna min ne, 'yan aji? Masu sauraro, ba kwa tuna min ko? Greetings. Muna gaisuwa ne. Greetings, gaisuwa. Ba dole sai an sa S ɗin nan ma aka ce greeting gaisuwa ɗaya, amma tunda gaisuwoyin da muke amfani da shi suna da yawa sai muka ce greetings ko. To, yanzu muna gaisuwa ta yamma ne, shine To, yanzu kana buƙatar ka gaishe da mutum da yamma. To, mu ma duba yaushe ne yamma ko? Yawwa, muka ce ƙarfe 4 lokacin yammaci yake farawa a ƙa'idance, in ji Turawa. Kun san Turawa akwai tsari. A ƙa'idance ƙarfe 4 yammaci yake farawa. Tunda daga ƙarfe 4 za a ajiye gaisuwa ta rana kamar yadda muka faɗa ko. To, daga ƙarfe 4, daga ƙarfe 4 na yamma har zuwa ƙarfe Ƙarfe 12 na yaushe kenan? To, har zuwa ƙarfe 12 na dare. Ina fitar da wannan ƙa'idar lokacin ne a ƙa'ida, tun da koyon Turanci muka zo ma kawai za mu ringa koya ne muna cewa gashi gashi. To, amma nan zai taimaka muku gurin gane ƙa'idar lokaci sosai da sosai, tunda ana samun saɓanin gane lokaci. Yacce Bature ya tsara lokacin ba haka mu muke ganin shi a aikace ba. Sabida haka 12 na dare, daga ƙarfe 4 na yamma zuwa 12 na dare. Kai, mu ma bar mai da hankali akan ma rubuta lokuta, tunda Turanci muka ce za mu koya a aikace ko. To, yacce za ka gaishe da mutum da yammaci, da yamma, shine good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Evening yammaci kenan, yamma. Kamar yadda na farko morning safiya kenan. Afternoon, afternoon rana. Ba ma na goge ba tukunna ko in ku duba. To, good afternoon, in ƙarfe 4 ta yi za ka ce ina yini da Hausa ko? To, yanzu sai ka ga shugaban ƙasar America ko kuma ka ga sarauniyar England, ko kuma an gayyato ka an ce, a to ga wane nan shi ma ya fara koyi Turanci yanzu, ai zai gaishe da mu da Turanci. Aka ce ka gaishe da Turanci, ko ma da ina kake kana buƙatar ka gaishe, ka yi gaisuwa da Turanci. To, sai ya kasance kuma da yamma ne, sai ka ce good evening, good evening. Idan dare ya yi, ko da dare ya yi, in dai 12n dare ba ta yi ba, 12 AM, ba za ka yi amfani da wata gaisuwar ba sai wannan ta good evening ɗin. Na faɗi haka ne saboda mutane su kula, wani zubin ana ɗan samun ruɗani a cikin wani al'amarin. Idan dare ya yi, wasu sai ka ji suna cewa good night, good night. A'a, ba good night ake ba. Za mu zo gaisuwar good night, za mu zo ta good night. To fa, ko da dare ya yi ana amfani da evening ne. Kar ka yi amfani da evening da yamma, sai kuma ka ce to idan dare ya yi ai ni good night zan ce. A'a, da daddare good evening, good evening, da yamma good evening. Saboda haka good evening. To, bari na faɗa sai ku maimaita. Good evening, good evening, good evening. To, kuma ku faɗa in ji. Da kyau. To, saura amsa gaisuwar. Amsa gaisuwar kusan duk iri ɗaya ne. Idan aka ce ma morning, ka ce morning, how are you? Ko kuma kai tsaye ma ka ce how are you? Idan aka ce ma good afternoon, ka ce afternoon, how are you? Ko kuma kai tsaye ma ka ce how are you? Saboda haka ta yamma ita ma sai ka ce evening, how are you? Ko kuma kai tsaye ka ce how are you? Ai na rubuta how are you ɗazu ko? Bari in ɗan rubuta a nan kaɗan. How are you? To, amsa gaisuwa kenan. In an ce ina yini, sai ka ce ba gajiya, ya kake? To, good evening, evening, how are you? Ba gajiya, ya kake ko ya kuke ko ya kike? To, yanzu bari na gaishe da ku, bari na gaishe da ku sai ku amsa. Good evening, good evening. To, ku gaishe da ni.
Evening, how are you? Ko kuma in ce kawai how are you? Kamar yadda na faɗa ɗazu, za ku iya cewa I am fine, ina lafiya. Ina yini, ba gajiya, kana lafiya, ina lafiya. I am fine. I am fine, ina lafiya. To, bari mu ji abu na gaba ko? To, frame yayi. Oh. To, sai gaisuwar mu ta ƙarshe, ita ce gaisuwa ta bankwana ko kuma ba na ce dai bankwana ba, ta lokacin, na ma ce lokacin rabuwa kuwa, to, ko kuma lokacin sai da safe kenan ko? Ta, ita ce gaisuwa ta ƙarshe, good night. Ita night tana nufin dare. To shi yasa na ce ko da dare yayi, ko da dare yayi, hakan ba yana nufin ka ce good night ba. Kada don kaka tunanin night yana nufin dare sai ka ce good night. A'a, ko da dare ne ba za ka ce good night ba. Ko da dare ne za ka yi amfani da gaisuwar mu ta baya ta good evening. Shine idan dare ya yi, har daren ya yi, za ka ringa amfani da good evening ne har sai 12n dare ya yi. A nan ne sai kuma a kuma dawowa baya sai a yi amfani da good morning. Sai a dawo baya amfani da good morning shine. To yanzu dai gaisuwar mu ta ƙarshe good night tana nufin sai da safe. Good night, sai da safe. Ita ce gaisuwar mu ta ƙarshe kenan ko? Good night. Mun ji gaisuwar safe, mun ji ta rana, mun ji ta yamma. To yammaci kuma yana nufin har dare kenan ko? To sai kuma ta rabuwa, shine suka ce sai da safe. To yaushe ake wannan gaisuwar? Lokacin da za ka kwanta ko za ku rabu da daddare. Idan za ku rabu da mutum da daddare, sai kai wannan gaisuwar. Kun zauna kun tattauna da daddare, za ku rabu da daddare kuma ba ku da niyyar haɗuwa sai wani lokacin, sai wata safiyar, sai ku yi amfani da wannan, ita ce good night. To bari in faɗa muku ita good night. Ku faɗa in ji da kyau. Good night, good night, sai da safe. To a lokacin ake amfani da wannan gaisuwar ta good night, tana nufin sai da safe, sai da safe. Ta sabida haka masu sauraro, mu ma za mu yi wannan gaisuwar idan mun zo rabuwa ko kafin mu haɗu a wani darasin. Ku tuna, kuna sauraron karatu na musamman don koyar da Turanci a aikace wanda ake kira LEI, Learn English Intuitively, a tashar Taswira TV. Sabida haka masu sauraro, good night. Ina so zan bayyana muku abubuwan da na mallaka, abubuwa na kenan, sannan kuma abokina shi ma in faɗa muku abubuwan da ya mallaka, ɗan uwana da yayana da kawuna duk in bayyana muku abubuwan da suka mallaka. Kuma haka sai in faɗa muku abubuwan da kuka mallaka, kuma duk da yaren Turanci zan yi wannan. Abuna da abinki da abunmu duk sai mu bayyana su, mu ji yacce za mu bayyana su a Turanci. My book. Kamar yadda kullum nake faɗa, na ce in ma baka iya rubutu da karatu ba, ka ci gaba da sauraro kana jin abin da nake faɗi kuma kana ganin yacce nake rubuta. Hakan ma zai taimaka ma gurin iya rubutu da karatun. Wannan shine. Sai na ce my book, my book, my book. Littafi na kenan, kun ji to, littafi na. My nawa kenan ko? My book. To kun ji littafi na.
To kai ma ai za ka iya faɗa, littafinka ne, kai ma sai ka ce my book, naka kenan. Mu ji da kyau, my book, littafina. To yanzu ai ko wani ne ya tambaye ka ya ce wannan fa, sai ka ce mai my book, my book, littafinka kenan, a matsayin kai kenan, my book, littafina, littafina. Misali, ai ina da waya ko, ga ta nan. To waya phone da Turanci, kawai sai in ce my phone, my phone, wayata. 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 To abubuwa dai da sosai nake so in faɗa muku inda na mallaka, wanda in kuna so in ara muku ma sai in ara muku. Shirt, my shirt, rigata kenan. My shirt, rigata. My shirt, rigata. My shirt, rigata. My shirt, rigata. Kun ga shirt riga kenan, shirt, shirt riga, shirt. To ai riga guda ɗaya kenan. To idan na haka, kun ga shirts, sai ka ɗan sako sautu na sa, shirts rigunaye kenan. My shirts, rigunayena. My shirts, rigunayena. Good. Nan ma ai book, littafi kenan, littafi na. Kun ga ai guda ɗaya kenan, amma da ne haka, my books, littattafai na kenan. My books, littattafai na kenan. Nan ma phone, ita ma in ƙara s ɗin nan, my phones, wayoyina, wayar tafi da gidanka ta ni kenan. My phones, my books, my shirts, my shoes, takalmana. My shoes, takalmana. My shoes, takalmana. Shoes, takalma. My shoes, takalmana. My shoes, takalmana. Bags, bags. My bag, my bag, my bag, jakata. My bags, jakunkuna na kenan ko, my bags. Kun ji duk abubuwa na ne wa'annan. My bags, jakunkuna na. Sai me? Bari in ga me nake da shi ne, me nake da shi wanda zan faɗi. My car, my car, motata kenan. My car, motata. My cars, motocina. My cars, motocina. To kun ji fa labarin abubuwan da nake da shi. My car, motata. My shoe, my shirt, my house, gidana. My house, gidana. My house, gidana. My glasses, tabarona kenan, gashi nan ko. My glasses, tabarona. My glasses, tabarona. To sai kuma me zan duba in gani? My wristwatch, duk da dai ban sako shi ba, agogon hannuna. My wristwatch, wristwatch, agogon hannuna. My belt, my belt, my belt.
To, ga su nan dai abubuwan da nake da su, nawa kenan, shi yasa na ce my, tunda nawa ne shi sai in ce my kenan ko? My bag, my cup, kofi na ko? My tea cup, kofin shan shayi na. My tea cup, kofin shan shayi na. My tea cup, kofin shan shayi na. Ni kaina ba ga kai a jikina ba, head, my head, kaina. My head, kaina. My head, head, kaina. My head, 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 kaina. Yawwa, to bari in ƙara faɗo wasu abubuwan da na Kash, jama'a, muna tsaka da karatu kuma lokaci ya yi halin shi. A nan za mu gama da wannan karatun na wannan episode ɗin, wato wannan fannin. Sabida haka sai dai a episode na gaba kenan. Amma kafin sannan, bari mu ba da aikin gida domin gwaji, wato assignment. Yadda za a gudanar da aikin gida ɗin shi ne, za ka ɗauki hoto ko ki ɗauki hoto na bidiyo wanda zai ringa nuna ku kuna yin gwaji na abin da muka koyar a episode ɗin. Idan kuka ɗauka, sai ku turo a shafukanmu na yanar gizo da na sada zumunta. Ga shafukan kamar haka: akwai YouTube Taswira TV, akwai Facebook Taswira TV Studio, da Instagram da TikTok, duk dai ga su nan. To idan kuka turo, mu kuma cikin alfahari za mu haska wa duniya ku yayin da kuke gwaji domin koyon yaren Turanci. Kada tsoro ya hana ki ko ya hana ka turo wannan hoton na bidiyo ɗin, domin an ce da koyo akan iyawa. Za mu ɗauki mutane guda biyar ne na farko da suka fara turowa, nasu za mu haska. In kana so a haska naka, ka yi ƙoƙari ka kasance cikin mutane biyar ɗin nan na farko. Ku tuna mun ce da koyo akan iyawa. Ko da ba ka yi daidai da daidai yacce ake so ba, ko ya ka taɓuka iyaka ƙoƙarinki ko iyaka ƙoƙarinki, ki tura, wataran sai labari. Wataran za mu ga naki bidiyon kina yi kamar sarauniyar Ingila ko kuma kamar sarkin Ingila. Jama'a, daga nan za mu kawo ƙarshen shirin koyon Turanci na gidan talabijin ɗin Taswira, wato Taswira TV English Program, tare da ni mai gabatarwa Faisal Ibrahim Kako. Sai mun haɗu a karatu na gaba, a episode na gaba, wato a fanni na gaba kenan. Sai an jima.